Kamar yadda aka umarce ni da shi shine muna neman muna kiran Gala Sadiya S Baby ta fito.
Wanda za ka ɗauka sai ka je kusa da su, kamar can rumfa sai ka je.
Wannan ai complete ba matsala. Wannan ina fara yin wannan ne. Eh, kamar yadda kuke gani, Sadiya S Baby ce za ta karɓi nata.
Ya Balaraba Ahmad, bismillah.
Dala kafin Hajiya Balaraba Ramat ta tashi, zan ɗan yi wani faɗa abu guda ɗaya zuwa biyu. Hajiya Balaraba Ramat a ɓangaren harkar industry, ki wa Allah godiya. An yi da ke shekaran jiya, an yi da ke jiya, an yi da ke yau, muna sa ran gobe an yi da ke. Sannan kuma wani tuntuɓe na gushi, ki ƙara yi wa Allah godiya, kin haifi ƴaƴan su gaji takalman ki. Hannatu Bashir ƴarki ce, ta gaji kafarki, saboda haka ki yi Allah godiya tun da ranki kin ga magajiyar ki harkar industry. Saboda haka Hajiya Balaraba Ramat ta goya mutum a karan bana, mun ga mai a karan bana, mun ga mai a fim da yake jiran fitowa a duniya a yanzu. Hajiya Balaraba Ramat babu ce ga dukkan mai fim a jihar Kano. Saboda haka mata kun guda ya kamata ku yi hanci, ya kamata ku yi Balaraba guda domin dukkanin shi wani shiga kota. Saboda haka Hajiya Balaraba Ramat a gurin ku baba ce dole ku yawa. Amma dole a yi haƙuri, girma baya hana cin kai ko ganin ido baya hana cin kai. Dala kafin mu
Ina za su gama.
Daga jikoki shiga shiga shiga.
Za mu ba ta ce wani abu, ta ce za mu ce wani abu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Ya'ya da jikoki, salamu alaikum. Gaskiya na yi farin cikin samun wannan karramawa saboda idan mutum ya yi abun karramawa ake karrama shi, alhamdulillah. Ni ma 'yar wannan ƙungiya ce, kuma lokacin da za mu yi fim ɗin juya sarauta nan muka fara zuwa. Kuma duk mutanen da suka fito a juyin sarauta suka ba da gudunmawa har ake yau yake da award guda 31 tun bai fito kasuwa ba. To daga wannan ƙungiya suka fito. So alhamdulillah, babu abin da zan ce sai alhamdulillah, alhamdulillah. Ina gode wa shugabannin wannan ƙungiya, kuma ina gode wa 'ya'yan ƙungiyar. Ina fatan Ubangiji Allah ya sa duk abin da za mu sa a gaba yanzu za mu rinka samun nasara kamar ta da. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hajiya Balaraba Ramat, mun gode, Allah ya mai gida. Wala kafin a kira mutum na gaba, zan kira wasu daga cikin mata guda uku a kamfanin da zo. Zan kira Sadiya Wasoro ta SBB da Umar Mata da Fauziya su fito fili kaɗan su ɗan takara saboda girma Hajiya Balaraba. Wannan bayanin da aka karama a yanzu, wanda ya san Najeriya ko ya jin labarin Najeriya, Hajiya Balaraba Ramat ɗan uwanta shi Allah ya ɗora wa nauyin saita Najeriya, domin shi ya ƙoƙarin ɗauko hedikwatar Najeriya daga Lagos ya kawo ta Abuja. Ɗan uwanta ne, yayanta ne, tsohon marigayi Murtala Ramat Muhammad. Wannan Allah ɗan wasa ce, tsohon shugaban ƙasar Najeriya a mulkin soja. Saboda haka in ta yi wani abu ba abu mamaki ba ne, domin ana ce ɗan uwanta waliyin shugaban Najeriya. Saboda haka muna fata Allah ya taimaka. Don ta yi wani abu ba abu mamaki ba ne, domin gane gidansu ne. A gane bismillah.
Assalamu alaikum. Na gaba sai wakilin Dr. Ahmad Sarari, Sa'aduna Mujtafa Mai Sikeli zai fito waje. Sannan muna neman vice chairman na wannan kamfani, Hassan Maiwada Ali, shi zai bashi.
Kirawo Kamalu a H mai katifa. Da Allah muna neman abuwar ciyaman Jamilu Ahmad ya kasai zai ba wa daraktan wannan kamfani mai suna Kamalu a H mai katifa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu ga ciyaman ɗin ƙungiyar Mai Gizo ta gudanar da fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood. Ciyaman, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yauwa, muna tare da ciyaman na kamfanin Mai Gizo daga nan tashar tamu ta MDTV Hausa, kuma a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A yau ciyaman, ana gudanar da wani shiri ne muka ga ana ta yin taro haka a nan? Shine muke son ciyaman zai sanar da masu kallon mu da sauraron mu dalilin haɗa wannan gangami da kuma me ya haɗa al'umma a wannan filin taro na Musabaka Hall.
To alhamdulillahi, kamar yadda na fara da godiyar Allah, yau rana ce wadda farin cikin da ya same mu ba za mu taɓa misalta irin wannan farin ciki ba, domin kasancewar yau rana ce wadda muka tara gagarumin mutane 'yan Kannywood, mutanen da suke wannan masana'anta tamu ta fina-finan Hausa, kamar irin su Ali Nuhu, irin su Alasan Kwalli da sauransu dai, su Hajiya Balaraba Ramat, ga su duk sun zo wannan taro namu da muke gabatarwa a yau. To alhamdulillahi, sakamakon abin da isa muka tara wayannan mutane da kaga cewar muke ba su wannan abu, mutane ne wanda muka cewar sun cancanta da mu karrama su kuma mu girmama su domin irin gudunmawar da suke bayarwa a wannan masana'anta. Da haka duk wanda ka gani wannan kamfani, wannan ƙungiya ta Mai Gizo ta ɗauka ta bashi wannan abu, to mutum ne wanda muka san cewar ya ba da gudunmawa 100% a cikin wannan masana'anta tamu ta fim ɗin Hausa.
Tabbas. To alhamdulillahi, hakan yana tabbatar mana da cewa a shekarar 2020 ƙungiyar kamfanin Mai Gizo ta gudanar da fina-finan Hausa ta ɗauko huɓɓasa domin haɗa wata gamayya ta masana'antun fina-finan Hausa baki ɗaya. Domin kuwa na ga ciyaman Alhaji Jamila a nan, ga su Alhassan Kwalli, ga sada wannan jaruma Hannatu Bashir, duk a nan wurin sun zo. To hakan yasa nake ta na ce to zan yi magana da ciyaman in ji su ma suna cikin wanda za ku ba wa gudunmawa da kuma karramawa a wannan taron fili da aka tara.
Eh, gaskiya ne. Hannatu Bashir ita ma mun ba ta wannan award din domin cewar gaskiya Hannatu Bashir irin gudunmuwar da take bamu a wannan kamfani namu ba ƙarami bane, dan ba zai musultu ba. Dan haka Hannatu Bashir tana ƙoƙarin yadda za ta ga cewar duk lokacin da za ta fita wani fim nata, tana ƙoƙarin ta ga cewar ta dan sa yan mai giza a ciki, mutum ɗaya zuwa mutum biyu zuwa mutum uku. Kaga ta cancanta da cewar wannan kamfani ya karrama ta. Alai Jamilu Dakan Daka ya ba mu gudunmawa 100%, shine yasa ya cancanta da mu karrama shi a wannan lokaci. Kamar irin su Hajiya Balaraba Ramat. Hajiya Balaraba Ramat akwai fim da ta yi juyin sarauta, kusan yawancin majority mutanen da suka taka rawa a wannan fim na juyin sarauta yan mai giza ne. Da haka irin sa kuma Alasan Kwalli, Alasan Kwalli wato mutum ne wanda yake ya zama kamar uba ne a wannan kamfani, domin duk wani motsi da ake a masana'antar fim ɗin Hausa, insha Allah Alasan Kwalli zai kirawo mu, zai gaya mana kuma zai samu a ciki. Na haka babu abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka masa alkhairi. Sannan kuma akwai kamar irin su Ali, ba shi da lafiya, bai samu damar zuwa ba, amma ya turo wakili. Dan haka mu ne masa fatan Allah ya ba shi lafiya, dan jiya ma asibiti kwana. Dan haka mu ne masa fatan Allah ya ba shi lafiya.
To Allah ubangiji ya ba wa sarki lafiya. To za mu so a ce ciyaman ya sada mu da mutanen da suka zo wannan, suka halarci wannan taron, domin tashar mu ta MDTV Hausa ba komai take ba sai ɗaukaka masana'antar Kano, abin da ya danganci masana'antar Kano. Za mu so a ce ciyaman ya sada mu da sauran al'umma da suka ziyarci wannan gurin, da shi wakilin Ali Sane sanar da mu dalili dai da sauransu dai, duk da mun ji. To kuma Allah ubangiji ya ba sarki lafiya.
Ya kuma sa Allah ya tashi kafaɗu baki ɗaya.
Amin, amin summa amin, ba matsala, insha Allah za ya.
Sannan za mu so ciyaman ya mana yar gabatarwa ta tashar tamu ta MDT ba su kamar ta 'yan sakanni haka akan tashar tamu ta MDTV Hausa, wanda muke gabatar da al'amura mu akan YouTube channel namu na AMD TV Hausa.
Gaskiya ne. A wannan tasha gaskiya ba tun yanzu ba ina yawan kallanta, kuma ina ganin irin program ɗin da suke gudanarwa suna ƙayatar da ni 100%. A AMD ina mata fatan alkhairi, Allah ka ɗaukaka ta, Allah ya kawo ci gaba mai ɗorewa dan alfarmasi na Rasulullahi.
Sallallahu
alaihi da kuke a wannan masana'anta tamu, kuna gudanar da abubuwa na ci gaba kuma kuna yaɗa abubuwa na ci gaba, wannan abu mai kyau ne, muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa a samu ɗaukaka 100%. Godiya nake, na gode.
Amin summa amin, amin summa amin.
Da Allah, da Allah kowa ya samu guri ya
Yawwa, kamar yadda kuke gani, ciyaman ne yake tare da su Alhassan Kwal da kuma ciyaman Jamil Dakan Daka.
Ya dan zauna.
Muna neman alfarmar da Allah ya isa da Allah. Da Allah muna neman alfarma na a gurin Hannatu za ta bawa a Fauziya Salisu.
To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Kamar da kuka gani, muna cikin musabaka hall inda mai gizo, kamfanin mai gizo suka gabatar da ba da awodin ga manyan jarumai da kuma masu faɗa a masana'antar Kannywood. Ga mu ga shugaba kuma ɗaya daga cikin jigajiga masana'antar Kano, Alhaji Jamilu, zai gabatar muku da kanshi da kuma Alhaji Jamilu, barka di, an wuni lafiya?
Lafiya lau, salamu alaikum.
Mun ganka a wajen taron kamfanin fim ɗin Mai Gizo, to shine muke so mu ji daga bakin ka, ya kaji lokacin da aka gayyace ka aka ce ga kamfanin Mai Gizo, kuma na san suna ƙarƙashin ka ne baki ɗaya. To shine muke son ga masu kallon da sauraron mu abin da ke faruwa dangane da shi wannan ba da awardin da ake wa jarumai da kuma ku masu faɗa a ji a masana'antar Kannywood.
Kamar yadda kai magana, sunana Jamilu Ahmad Yakasai, kuma ni ne chairman na Arewa Film Makers Association Kano State Chapter. Alhamdulillah, Mai Gizo Film Production ƙungiya ce da take da rijista a ƙarƙashin, ko kuma kamfani ne da yake da rijista a ƙarƙashin ƙungiyar da nake jagoranta. Don haka ala kulli halin kamfanin Mai Gizo Film Production muna tare da shi domin ɗaya ne daga cikin 'ya'yan ƙungiyar da nake jagoranta. Kuma ala kulli halin suna ƙoƙari domin ganin cewa sun kawo ci gaba a cikin wannan sana'a, wanda suna da jarumai a ƙarƙashinsu, suna da masu shiryawa a ƙarƙashinsu, suna da masu koyar da rawa da duk sauran fannuka da suke cikin wannan sana'a. To a zahirin gaskiya muna alfahari da wannan kamfani na Mai Gizo Film Production domin yana kawo ci gaba a cikin wannan sana'a, yana kawo abubuwa na ci gaba. Mu a ƙungiyarmu ta Arewa Makers muna alfahari da kamfanin Mai Gizo Production, kuma muna ba su goyon baya, kuma za mu ci gaba da ba su goyon baya. Dukkan wani abu da zai ƙarfafa musu gwiwa, to sai da ƙarfin ya ƙare za mu yi shi da izinin Allah. Wannan shine a taƙaice.
To Allah Ubangiji ya amince. To ciyaman, za mu roƙi alfarma a gare ka akan kaɗan yi mana gana akan tashar tamu ta AMD TV Hausa, wadda a kullum kuma a koda yaushe burinsu shine su kawo ci gaban masana'antar Kano da ke faruwa, yadda suke shirye-shirye dama akan masana'antar Kano, irin su daga mujallunmu, daga yanar gizo, kai tsaye daga masana'antar Kano, mai ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa, daga cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa. Kuma duk haka muna yi domin ku ne baki ɗaya da kuma domin al'umma da suke kallon mu, suke sauraron mu a cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa da kuma masana'antar mu ta Kano baki ɗaya. To shine nake son kai magana akan tashar tamu da sauransu.
To alhamdulillah, wannan tasha ta AMD Hausa, ina shawartar ku da ku tabbatar da kuna ɗora abin da yake sahihi, ma'ana ku kaucewa jita-jita da kawo wasu labarai da ake yawan kawowa akan masana'antar fim da 'yan cikin masana'antar fim. Wani abu za ka ga ba sahihi ba ne, za a ɗauko shi a makalawa wata jaruma ko wani jarumi ko wani mai shirya ko wani darakta. To ina kira gare ku domin wannan tasha taku ta inganta, dukkan labarin da za ku ɗora ku tabbatar da cewa sahihin.
Labari ne ku kaucewa abin da zai zama ba shi da sahihanci, domin wannan shine zai sa a yadda da dukkan abin da kuka kawo. Sannan mu muna tare da ku insha Allah, in har kuna gudanar da abubuwa ta yadda ya kamata, to dukkan gudunmawa da ta zo za mu ba ku ita 100%. Muna kuma alfahari da Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha taku ta AMD TV da kuke ma'amalolin.
Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, ciyaman.
Gyara manta ita da Hajiya Balaraba da ita da Alhassan Kwalle aure za su yi min, musamman darakta.
Kaga kuma a shirye nake, kowa suka kawo zan yi dole da yi biyayya. Amma dai ba
Yanzu ba kya so na? Dan girman Allah ki taimaka min, dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Ki duba dan Allah dan Annabi.
Wai ana dole ne?
A'a, ba a yi, amma ki duba min dan Allah, dan Allah dan Annabi.
Na ce.
Keke kamar rana, zan yaba alkhairi, sanki da alkawari na karɓa, ba zan butulce ba.
Kai ne kamar rana, zan yaba alkhairi, san ka da alkawari na karɓa, ba zan butulce ba.
Lalle ke ce ta sahun farko a cikin layin mata, kuma dai ke ce na ga zan ɗauka na yi wa tsarin gata. Kuma
Ba biyayya nake da shi ba, kai ƙara ta ya kai ni wajen manya, Hajiya Balaraba Ramat ce take kira ni.
A babban magana.
Kin ga ai dole miƙa wuya.
Ai magana ta zo ƙarshe.
Shi kenan.
Hajiya Ramat Balaraba.
Ai mama, kakar mu ta yanke saka.
Alhamdulillah.
Ya
Da ya kai tarin mai gayya mai aiki, ai an gama.
Bara.
Duk sanda ya zo, ki zo da gaggawa da gudu.
Ai mama ta sa rana.
Au.
Insha Allah.
Yaushe ta ce?
Ta ce sati mai zuwa mama, har da gida da mota. Bari ma ki ji mama, ba wannan ba. Kin san cewa dai a shirye take, kowane irin kuka mai gizo ta kai sai ta tare shi, ko da kuwa menene shi.
Ni ba mu abin da
Mama, da ka taki.
Ki bani na yi kuka.
Mama, da ka taki.
Allah ki bani na yi kuka.
Bannin kai sauran kukan mama. Ina labari kike ji ana cewa Alhaji Alhassan Kwalli?
Ni ko na san shi.
Mama, kiɗin mota yana kan madubi. Abu na gaba, ko kin san Alhaji Jamilu ya kasai?
Alhaji Jamilu ya san shugaban daraktoci da
Ras, ras, mama, naira miliyan 100 ya bani, ya ce mun kashe wutar gabana.
Alhamdulillah.
Ai, kin san komai ya zo ƙarshe.
Ah, alhamdulillah.
Mama, Wai idan kin kalle da kayan da na fita ne?
Kan babu abin da za mu ci. Ke ni ban ma fa gane ba.
Ai kin ya kai ni.
A'a.
Mama ke? Da kata a ciki take tabda ku.
Wai ki ce mun wannan waya fa ta hannunki.
Wai idan kina ji ana ce miki apple, ai menene ma suna kamar 20 ce wannan ko mama, yadda abu sai mun zauna.
Ki ce sai mun je ɗaki.
Ai kakar mu ta yanke saka.
Gaskiya alhamdulillah.
Ai mai gizo za mu ci karen mu ba baka, domin mu ƙungiyar kana a hannun mu take, mu ɗin ƴaƴanta ne.
Gaskiya ni babu abin da zan ce ma kamfanin Mai Gizo, sai dai in ce Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan, Allah ya albarkaci Mai Gizo.
Ai masha Allah. Mama, kin yarda da auren ne?
Ubangiji Allah ya bunƙasa Mai Gizo ta kai ba Najeriya ba, ƙasashen duniya gaba ɗaya.
Ai kin manta. Ina kika bar Hannatin mai duk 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 duk?
Allahu astaghfirullahi. Mama, ina Hajiya Hannatu Bashir?
Ni ko na san ta, ki ce aminiyar arziki.
Mace kuma mai kamar maza.
Gaskiya ne, kwari ne babu.
Mama, dan Allah ki taimake ki banni shiga harkar ko dan gaji Hajiya Hannatu Bashir.
Ai ko na barki yarinya, ba maganar shamaki.
Mama, na yin ki.
Na barki ki tafi ki can industry, amma dan Allah dan Annabi.
Wallahi mama, na yi. Ai na ce ta ɗauki nauyin karatu daga nan har in gama karatu na, har kolin duniya ana zuwa ta.
Allah ya sa yaban da muka yi muku a nan, Allah ya sa a ce mala'iku sun rubuta a ranar lahira, ma'aiki ce ku zo ku wuce. Dan abin da muke buƙata kenan, Allah ya jagora. Abu na gaba da Allah za a kira Alhassan Kwalli domin yana da uzuri, zai za sarki Mukutar, domin shi ma za a baki a takardarsa a ƙasar biyu. Sarki Mukutar a kamfanin Mai Gizo yana ɗaya daga cikin shugabanni a kamfanin Mai Gizo, sannan yana ɗaya daga cikin hukumomin tsaro na kamfanin Mai Gizo.
Saboda haka duk wanda aka ba, in an bashi ya cancanta a bashi ne, girmansa ne za aka bashi. Ba wai kun jama'ar kai ba, nauyin da kake da shi aka shi ya kawo ka da koka aka baka. Sarki mu fita da kai, Allah bai da kai da iyalinka, wannan abin ya zama abin alfahari a gurinka da girmamawa. Allah ya taimaka, Allah ya jagora. A za ka ba jira sakatare da kamfanin Mai Gizo.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Alhaji Alhassan Kwalli na cikin masana'antar Kannywood daga nan tashar tamu ta MDTV Hausa.
A darakta Salisu Adam Bazau. Salisu Adam Bazau shi ne sakataren kamfanin Mai Gizo.
Alhaji Alhassan, mun ganka a filin taron Musabaka Hall inda ake gabatar da kamfanin Mai Gizo Film Production.
A duka Ubangiji Allah jarabe da lalura, dukkan lokacin da aka ce a fito a yadda yake hakan a haka yake fitowa, abin za a yi da shi a yi da shi.
Sun gayyace ku akan su baku award dangane da al'amuran kuma masana'antar Kannywood. Me za ka yi cewa dangane da wannan taro da ake gabatarwa?
Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaka ya jagoranci.
To kamar yadda ka gabatar, sunana Alhassan A.
Salamu alaikum.
Kwalle, shugaban ƙungiyar jarumai na Kano. Mun zo wannan taro na karramawa da wannan ƙungiya ta Mai Gizo Drama Film and Drama ta shirya, ba don kuma ba sai domin sada zumunci da kuma ƙara ƙwarin gwiwa akan abubuwan da muke a wannan masana'anta tamu. Kuma shi irin wannan karramawar da ake yi, mu wanda ake baiwa ana ƙara musu ƙwarin gwiwa, sannan su kuma wanda suke bayarwar suna daɗa samun jin daɗi da samun ƙwazon yadda za su gaba da gudanar da abubuwan gaba.
A muna neman shugaban da ta ƙungiyar kamfanin Mai Gizo Dan Juma Yam fito fili domin muna neman
Saboda haka ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu yi godiya akan wannan karramawa da aka kuma yabo da muka sassamu.
Bashir Aliyu Jafar.
Ubangiji Allah ya sa mu ɗora akan yabon da aka yi mana.
Bashir Aliyu Jafar ɗaya daga cikin membobi na kamfanin Mai Gizo.
Yan baya kuma muna roƙon Allah ya sa su ma su ƙara
Membobi sai ku yi
Amin
hawa kan abin
haƙuri ku duba cewar
summa amin, amin summa amin.
da aka yi.
gunka da aikinka da yin haƙuri da yakana ita kan kawo.
Amin summa amin. Amin summa amin. Allah sai gani muna tare da Hajiya Hannatu Bashir, mai shirya fina-finai kuma jaruma a cikin masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa. Ta zo ta halarci taron Mai Gizo na karrama da kuma girmama jarumai da suke yi. Hajiya Hannatu Bashir, me zaki iya cewa dangane da wani al'amari da ke faruwa a nan wurin?
Ba abin da zan iya cewa, da farko dai suna na Hannatu Bashir, sannan ina matuƙar farin ciki da kamfanin Mai Gizo Film Production da wannan karamawa da suka yi mana. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu mun ji daɗi, sannan muna godiya ƙwarai.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya ba su Allah ya taimake mu.
Gaskiya ne. Amin summa amin, amin summa.
Keke kamar rana, zan yaba alkhairi, sanki da alkawari na karɓa ba zan butulce ba.
Kai ne kamar rana, zan yaba alkhairi, san ka da alkawari na karɓa ba zan butulce ba.
Lalle ke ce ta sahun farko a cikin layin mata, kuma dai ke ce na ga zan ɗauka na yi wa tsarin gata, kuma baiwa ce bari in furta da nake wannan fata. Na gana dace kirfan ƙofa ki zamanto matata, kika samun na tsinta, magana ce ‘yantatta, ki ji mun shirya mi soyayya aliya ta rigata, a halin kunya kin